Barka da zuwa wannan channel mai albarka. Danna subscribe, sannan sai ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shiryenmu a koda yaushe da zarar mun ɗora. Mun gode.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على عين ذاتك الذي تفرع منه الجميع وعلى آله حق قدره والمقدار العظيم. Shehanai da malamai da sharifai, barkanmu da wannan lokaci, insha Allahu ta'ala. Yau ma bi iznillahi ta'ala ga mu ɗauke da wani sirri babba. Sirri ne na waton du'a'ul laɗif. Sirri ne na addu'ar laɗif. Lalle kuwa yana da girma sosai, kuma akwai ijaba a cikinsa. Lalle duk waɗanda ma 'yan uwa suka san sirrin laɗifu, to sun san ba ƙaramin sirri ba ne. To wannan addu'ar laɗifu ne, wanda in dai kullum mutum zai jure ma yin ta safe da yamma, to fa wallahi summa tallahi ya sani abun tasrifi na rayuwa ba zai fi ƙarfinsa ba, ba zai gagare sa ba. Lalle kuwa insha Allahu ta'ala sirri ne wanda kar a yi wasa da shi kamar yadda muka faɗa. Insha Allahu za mu je ga ainihin ba da shi sirrin ɗin kenan insha Allahu. Insha Allahu ta'ala. Kuma da yake yana nan kamar PDF ne, to idan mutum na buƙata zai iya mana magana ko a WhatsApp ne, sai mu tura mai PDF ɗin ya so sai ya buɗe ta hanyar application na Adobe, insha Allahu ta'ala. Lalle yana da yawa sosai, amma gaskiya babban sirri ne na du'a'ul laɗif, kuma ismul azim ne mai girman gaske, wanda za ka gashi nan farkon shi ake cewa, gashi nan farkon nan ana gani, du'a'u ismullahu laɗif, al-laɗifatu awwali, watan sirri ne dai mai girman gaske na ya laɗifu. Yanda ake fara aikin wurdin shi ne bayan an gabatar da miftahul amali. Idan kuma ana so a lazimce shi ne, ba sai an yi miftahul amali ba, kullum da yamma ko da daddare za a yi, bayan sallar asuba ma za a yi, ko kuma a dare ma ana yin sa. To lalle fa yana da girma sosai. Ko kuma idan kana da wani sirrin laɗifun ka, idan ka ja shi ko ka ja wani adadi na laɗifu, to sai ka yi huɗuba da wannan, duka yana ɗauka. Biiznillahi ta'ala. Yanda sirrin yake gashi nan. Bismillahir rahmanir rahim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai ka fara Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammadin kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamina innaka hamidul majid. Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin abdika wa rasulika nabiyil ummi wa ala nabiyil ummi wa ala ali sayyidina Muhammadin wa azwajihi wa azwajihi wa zurriyatihi kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin nabiyil Ummi wa ala alihi wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammadin wa azwajihi wa zuriyatihi kama barakta ala Ibrahim, ala sayyidina Ibrahima wa ala ali sayyidina Ibrahima fil alamin innaka hamidul majid. Rabbi a'udhu bika min hamazatil shayaɗini wa a'udhu bika rabbi an yahduruna. A'udhu bika bi kalamatillahi tammati min sharri kalaka. Sai a maimaita wannan wuri ƙafa uku daga kan farkon salatin kenan zuwa nan, za a maimaita shi ƙafa uku. Sannan kuma sai a ɗauko bismillahi allazi la yadurru ma'a ismuhu shay'in fil ardi wala fis sama'i wa huwa sami'ul alim, sai a karanta ƙafa uku. Sannan sai a ɗauko bismillahir rahmanir rahim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ƙafa bakwai. Sannan sai a ɗauko Allahumma inni as'aluka ya latifan qabla kulla latifan wa ya qabla kulli latifin wa ya latifan ba'da kulli latifin wa ya latifan wa ya latifan luɗufi bi haqqi samawati wal ardi as'aluka bima luɗufika bihi bi haqqi samawati wal ardi anta luɗufi, anta luɗufi bi fi kafiyin luɗufika, luɗufikal kafi bil kafi luɗufatikal kafi innaka. To gashi nan dai za a gan shi, gaskiya yana da yawa. Gashi nan zuwa wannan za a karanta shi ƙafa ɗaya zuwa gashi nan innaka luɗufi, innaka latifu. Gashi nan za a ga daga nan luɗufikal kafi. Innaka qulta qawlahul haqqu. Za a tsaya a nan, an yi ƙafa ɗayan kenan. Sai kuma a zo nan Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa qawiyyul azim, wa huwa qawiyyul aziz. Sai a ce innaka latifu. Za a maimaita wannan ƙafa 20. Sannan sai a zo nan ya latifan fauqa kulli latifin as'aluka bil qudratil lati astawaita biha ala arshi. Gashi nan za a gani, duk da mun yi bayani cewa in ana so to za a mana magana ko ta wasu, sai mu tura mutum PDF ɗin insha Allah ya gani da kyau yana karantawa, ko ya kwafe shi a takarda ya yi wasalin shi saboda wajen karantawa. Gashi nan wannan gefen za a karanta shi zuwa kan har gashi nan zuwa nan Allahumma, Allahumma laɗuf bi fi taysiril kulla asirin. Fa in gashi nan dai zuwa ya zo, ya zo, ya zo, ya zo. Gashi nan za a gani. Gashi nan duka nan ya zo, ya zo, ya zo. Ana karantawa har ya zo nan. Gashi nan za a gani zuwa kan ya Latifu, ya Alimu, ya Kabiru. Sai a yi wannan wurin kuma ƙafa uku daga kan gun da muka taso nan. Sannan sai kuma a ɗauka daga kuma Ya Latifu, ya Latifu, ya Latifu, ya man wasi'a lutfuhu ahlan samawati wal ardi, as'aluka bi kafi lutfika, lutfikal kafiyil kafi, an takfini fi kafi lutfika, kafi lutfikal kafi, innaka qulta wa qawlika al-haqqu. Gashi nan za a ga har zuwa kan Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul azim. Za a karanta har zuwa kan Allahumma inni as'aluka ya qawiyyu ya azizu ya latifu ya ma'inu ya ma'inu bi quwwatika wa bi izzatika ya matinu an takunu li auna wa ma'ina wa latifan fi jami'il ahwali wa aqwali wa nawiyati wa af'ali wa jami'i ma ana fihi min fi'ilil khairi. Gashi nan za a gani, ya zo za a dinga karanta shi har nan gaba ɗaya, a zo ana karantawa, ana karantawa, ana karantawa har a zo nan. A zo nan. Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul azim. Za a maimaita Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul azim ƙafa tara. Sai kuma a zo nan Allah, sai a ci gaba da karatun. Allahumma kama luɗufatin fi azamatika duna luɗufai wa alutin bi azamatika. Duk da ba wasali, za a ji muna ta ɗan kuskure wajen karatu, amma gashi nan yanda yake, insha Allah ana karantawa, ana karantawa daga nan har a zo nan. Shi ma za a gani a nan, Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu latifu bi ibadihi yarzuqu man yasha'u wa huwa qawiyyul aziz. Ƙafa, sai a maimaita qawiyyu, sai a maimaita shi Allahu latifu bi ibadihi ƙafa bakwai. Sannan kuma sai a ɗauko dai kan Allahumma salli ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala ali sayyidina wa maulana Muhammadin. Gashi nan za a zo ana karatu, ana karatu, ana karatu, ana tafiya. Bismillahi ta'ala har a zo nan ƙasa. Insha Allah wannan duka za a na karanta shi. Lalle gashi nan, gashi nan. Har a zo na ga an zo ƙarshen shi kenan. Ƙarshen shi ne Sayyidina Ibrahim fil alamina innaka Hamidul Majid. In kun lura za ku ga salati ne tare da aka haɗa shi da shi addu'an Laɗifu. To wallahi wannan sirri ne na du'a'i Laɗifu, yana da ƙarfi sosai biiznillahi ta'ala. Yan uwa almajirai da suke buƙatar za su iya tuntuɓa na ko a WhatsApp ne, insha Allah zan tura musu PDF ɗin.